Da bakwai ne ko shida ko dai bakwai cikin biyu ga watan Safar a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 1 ga watan shida kenan a shekara ta 1998. Kamar yadda Malam Abubakar Adam ya faɗa, tunda yau ma ba tsammanin kila zan zo sai an ga tabbas, saboda haka zai zanto yar muqaddima ce. Gobe kuma lallai akwai karatu kenan, kuma jibi ma kuma insha Allah lallai akwai karatu kenan. Tunda dai aka yi fashi ba zo ba, kaga sai an yi qara'i kenan insha Allah ta'ala. To abin da zan so in faɗakar da mu shine yanzu mun shiga sabuwar shekara ta hijira, gashi har mun shiga wata na biyu a cikin wannan sabuwar shekara ta hijira, shekara ta 1419. Bayan watanni kaɗan da suka wuce baya muna shekara ta 1418. Haka nan kwanaki suke ta tafiya suna shuɗewa. Abin da ake buƙata ga kowane ɗan adam shine yayi wa kansa ƙididdiga, yayi ma kansa hisabi. Umar ɗan Khattab ke cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Abin nufi ku yi wa kanku hisabi tun kafin a yi muku hisabi. Ku rinka auna ayyukanku da kanku tun kafin a zo ranar da za a auna muku ayyukanku. Abin da ake buƙata da mutum ya yi wa kansa hisabi shine awa 12 da ke cikin kowane yini, bayan ka yi sallan lisha'i ka yi tunanin a yinin nan na yau dangin ayyuka nawa na yi na alkhairi, dangin ayyuka nawa na yi wanda yake kuma na sharri. Ka auna ka ga wanne ne ya fi yawa, wanne ne ya fi rinjaye. In son samu ne kullum mutum yawa kansa wannan ƙididdigar. In wannan mutum ya kasa, alal aƙalli kowane mako. In mutum ya ragwance ya kasalance, alal aƙalli kowane ƙarshen wata mutum ya je yawa kansa ƙididdiga. Mai na aikata, saboda rayuwa babu tabbas. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa innamal a'malu bil khawatim. Ayyukan mutum abin da ake kirgawa shine me ya mutu akai, ba me ya faro tafiya da shi a farkon rayuwarsa ba, ba me ya aiwatar a tsakiyar rayuwarsa ba. Saboda me inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli aljannati fayadkhulaha. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce yaso da dama mutum zai faro aiki, nau'in aiki irin na yan, har sai da ya zanto babu abin da ya rage shi tsakaninsa da aljanna sai gwargwadon zira'i ɗaya, sai waɗansu ‘yan mintuna da suka rage kawai ya mutu kan wannan aiki na ‘yan aljanna. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafin da aka riga aka rubuta a kansa tun yana ciki sai ya rinjaye shi. Daga nan sai ya zo ya yi aiki irin na ‘yan wuta, ya zanto shine abin da ya cika abin da ya faɗa kenan. To ƙarshe sai ya zo ya mutu, sai ya kasance ya shiga cikin ‘yan wuta gobe kiyama. Kuma ya sau da dama mutum zai faro aiki irin na ‘yan wuta har saura kiris ƙarshen rayuwarsa ya tafi, sai ya zo ya yi aiki kuma irin na ‘yan aljanna, sai kuma ya shiga aljanna. Saboda haka har kullum mummuni kasancewar jiya da shekaran jiya da yau na samu kaina a halin aiki da maganganu na gari, ba shi zai sa in lamuncewa kaina ba. In shantake lalle ne zuciyata ya kasance tana kaduwa, ina mai fatan har mutuwa ta zo min ina kan wannan aikin ba tare da na canja ba. Kuna sane da hadisin Allah da yake ƙoƙarin jihadi, an fita fagen fama a lokaci mafi tsada shine lokacin Annabi. Ba mu da wani lokaci a duniyan nan da ya fi shekaru 23 na wahayi daraja. Babu wani zamani da ya fi wannan zamanin daraja. Ga mutum ya fita yaƙi tare da Annabi a lokacin Annabi, ya yi imani da Annabi, kuma ya fita jihadi, wanda jihadi shine zirwatu sanamil Islam, ƙololuwar ayyuka na musulunci kenan jihadi. Kuma gashi yana ta kashe kafirai, sahabbai suke yaba masa, kai wani da ƙoƙari yake. Kafin ka ce mai sai Annabi ce kuma dan wuta ne. Yana ta himma yana ta kwazo, Annabi ce kuma dan wuta ne. Wani sahabi ya ce wannan magana ta kada mun zuciya matuƙa. Yace daga nan da aka sake fita yaki sai ne ta bin wannan mutumin, naga sai jarunta yake nuna wa yana ta kashe kafirai.
Kuma ga kalmar da annabi ya ce wa dan wuta ne. Yace ga ƙarshe ko sai aka zo wato ainihin kafirai aka ji masa, suka ji masa ciwo wajen yaki, ya faɗi da rauni, jini na zuba a jikinsa. A maimakon ya haƙura wannan raunin ya kashe shi ya zanto yayi shahada, sai ya zaro ka sai ya daɓa kansa ya kashe kansa da kansa. Sai mutumin da ke ban sai ke wata sai ce lalle sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yayi gaskiya. Yanzu duk jihadin nan da yayi da abin da yayi gaba ɗaya, ga abin da ya cika da shi. Tsakanin daga wukan nan da daba ta a cikin sa da mutuwarsa minti nawa ake buƙata? Yawa mintuna 3, mintuna 4, in yayi yawa 5. Duk abin da ya gina a wata rayuwarsa ya zo ya wani abu daga ƙarshe wanda zai gadar masa shiga wuta. To shi yasa kullum mutum idan ya samu kansa a cikin aikin alkhairi, wannan fa kana aikin alkhairin kenan, ya kamata mutum ya riƙa kansa wannan kididdigar. To ballantana kuma wanda ba aikin ke ba, ba maganganun alheri ke fitowa daga bakinsa ba, ina mutum zai kai nan kenan? Yanzu kaga wannan kenan mai aikin alkhairin da bai samu cikawa ba, wato yasbiqu alaihi alkitab kenan, fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha. Mutumin da ake yaki na musulunci ya zo kalmar shahada, kalmar shahadan nan ita kaɗai yayi, banda ita bai aiwatar da komai ba a rayuwarsa. Bai samu wani ranar lokacin da har zai riski lokacin sallah ba, ballantana ya sallaci sallah, kuma ya kasance an kashe shi a filin yaki, kuma annabi hukunta cewa shi dan aljanna ne. Duk kafircin da ya da barnar da ya a rayuwarsa, yanzu kalmar shahada kawai zai sallah ko ɗaya bai taɓa yi ba, domin Allah bai ba shi tsawon rayuwar da zai samu awanni na gaba da har lokacin sallah zai shigo ba. Annabi ya zartar da cewa kuma dan aljanna ne. To saboda wannan rashin tabbas din na me zan mutu a kai, me Allah zai karɓi rayuwar mu a kai, shine abin da yasa ake bukatan ko da wani lokaci dan adam ya rinka yawa kansa kididdiga, yana yawa kansa hisabi, ya rinka aunawa al-muqarna bainal hasanati was sayyi'at, yana muqarana tsakanin al-hasanat ayyuka na gari was sayyi'at da munanan ayyuka, dan kullum ya rinka rage ayyukan barna din, yana ƙoƙarin yawaita ayyukan alkhairi, kuma yana roƙon Allah ya karɓi rayuwarsa akan wannan, dan aikin ba wato cikawa da imani bisa ga wannan aikin ba tare mutum ya canja ba, shine babban abin da Iblis ya sa tarko, ya sa dan adam a gaba cewa sai ya ga bayansa. Shi Iblis ba gurinsa ba ne ba wai a ce tun daga rayuwarka har ƙarshe ka yi barna, shi dai a ƙarshen rayuwar ya kasance ka rusa. Ka yi shekara 10 kana ayyukan alkhairi, 20 30 bai damu da wannan ba, ka zo ƙarshe ka rusa, shine abin da ke. Imam Ahmad bin Hanbal, wanda ake masa lakabi Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, ɗaya daga cikin shugabannin mazhabobin nan guda huɗu, babban malamin hadisi ne, babban malamin tauhidi. Ubangiji ya jarrabe shi a rayuwarsa da gwagwarmaya da yi da yan bid'an zamaninsa da kuma sarakunan zamaninsa. Duk wanda ya karanta tarihinsa ya san rayuwarsa a cike take da jarrabawa. Ga ikhlasi wajen ayyuka, ga ƙwazo wajen ilimin hadisi da ilimin tauhidi. Musnad na Imam Ahmad, littafinsa al-Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal ɗin nan shine mafi wato littafin da yafi kowane littafin hadisi tare hadisan Annabi. Da akwai hadisi ɗaya ɗaya kusan 40,000. Hadisan Bukhari gaba ɗaya ba su kai 9,000 ba. Wannan sai ma ka har hada da mausulat da mawqufat da waye waye ka da mawqufat da kuma mu'allaqat kafin ka je ka tara ka kai 9,000. Amma shi kada ya tara hadisi 40,000 a cikin littafi guda. Lokacin da fitina ta kunno kai wadda mu'tazilawa suka kawo bid'ar da suka kago na cewa alqur'ani ba maganar Allah ba ne ba, halitta ne na Allah. Suka gina wannan bid'ar ta kan kama sarakunan lokacin su kuma suka ɗaure musu gindi. Aka rinka kama malamai sai a ce me ya fatawanka game da alqur'ani, hal huwa kalamullah aw huwa khalqun min khalqillah? Duk mutumin da yake qur'ani maganan Allah ne sai a jefa shi kurkuku, wani a kashe shi, wani bulala ba iyaka. Da yawa daga cikin malamai sai suka rinka yin takiyya. Abinda ake nufi da takiyya, an sa wa bukatan sarakuna a sarari amma a zuci ba ka tare da su, ba dan komai ba dan ka ceci ranka. An gane ko? Har ɗaya daga cikin su da yake cewa da aka tambaye shi me zaka ce game da alqur'ani, ga gafaka alqur'ani a gaban sa, ya ce haza haza khalqul lahi. Ya haka dan yatsan sa yana nuna alqur'ani, amma shi a zuciyarsa yana nufin wannan dan yatsan nawa halittan Allah ne, shi kuma sun fahimci yana nuna alqur'ani. Malamai da dama suka yi ta yin tauriya ba dan komai ba dan su fita daga sharrin sarakuna. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ni dai kan in kowa ya halatta ya taqiya banda ni, saboda mutanen gari suna jin fatawarsa.
Yace yanzu idan na faɗi cewa Qur'ani halittan Allah ne a baki, a zuci bana nufin haka, na samu tsira ba a kashe ni ba, ba ni da laifi a wajen Ubangiji, amma abin da zai faru, dubban mutanen da suka yarda da fatawata kuma za su halaka. A sakamakon wannan aka yi ta masa bulala, zaman kurkuku, bulala, zaman kurkuku, bulala. Wannan sarki ya mutu, wannan ya gaji, wannan gaba da Imam Ahmad, wannan ya mutu, sarakuna wajen guda uku duk suka azabtar da shi. Sai na ƙarshen da aka zo jikan jikokin waɗancan aka kira, ya ce a kira mun dattijan nan, wannan ne matsalarsa? Ya zai ce ba za ka ba da fatawa yadda kowa ke faɗa ba, duk duniya ta ce kaza. Sai ce zan tambaye ka gaskiya tsakaninka da Allah, wannan aƙidar da kuka zo kuna kiran mutane a kanta cewa kowa sai ya yarda da ita, shin akwai ta a rubuce cikin littafin Allah? Shin annabi ya yi bayanin ta a rayuwarsa kafin ya mutu? Shin sahabban annabi da suka yi imani da shi, suka yi zamani da shi, sun yarda da wannan aƙidar? Ko kuma wani abu ne wanda ku ne kuka gano bayan shuɗewar annabi da sahabbansa? Yace matuƙar ba ku da nassi ɗaya cikin maganganun sahabbai, ba ku da nassi ɗaya daga bakin annabi da ke nuna alqur'ani halitta ne na Allah, kuma ya zanto kuna da'awa akan haka, to yanzu ku abin da kuke nunawa kenan kuna da wani abu wanda ya wuce ilimin annabi, kuna da wani abu wanda ya wuce ilimin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayi musu tambayoyi masu gajiyarwa. Ƙarshe ya ce je ka, an yafe maka, amma ka tafi daga nan garin ka yi hijira zuwa wani wuri. Lokacin da Imam Ahmad bin Hanbal ya zo mutuwa, yana cikin cutar ajali da wahala, yana suma yana farfadowa, sai ɗansa Abdullahi ya ji mahaifinsa na cewa la ba'du, la ba'du har sau uku, yana cewa a'a har yanzu dai, a'a har yanzu dai. Sai da ya bari ya farfado ya dawo cikin hankalinsa, sai ce baba na ji ka faɗo ta kalma har sau uku, me kuke nufi ne? Yace Iblis ne ya ga ina cikin cutar ajali dab da mutuwa, na mutu ko na yi rai, sai ya zo ya hau kan katanga daga can gurin yake leƙe na, yana cewa Ahmad dan Hanbal ka fi ƙarfi na, har gashi zaka mutu ban samu rabo na ba a jikinka. Shi kuma yana cewa har yanzu ban tsira daga sharrinka ba, har yanzu dai da saura. A lokacin abin da Iblis yake so Ahmad bin Hanbal ya ansa masa, ya ce eh ƙwarai da gaske, ai ba dama ne, ai na fa ƙarfin, shikenan magana ta kare. Iblis na cewa ka fi ƙarfi na, ka tsere mun, na yi in farauce ka na taka shi, kuma na cewa har yanzu ban tsere maka ba tunda akwai numfashi jikina, har yanzu dai da saura, Allah ya kiyaye daga sharrinka, har yanzu da saura. Haka suka rabu. To yanzu duk irin wancan jihadin da yi, kaga duk Iblis wato so yake a zo a samu mintin ƙarshe ya ribace shi. To shi yasa kullum abin da ake so kenan mutum ya rinka tsayawa kansa hisabi, mu rinka auna maganganun mu da ayyukan mu, me muke cewa, me muke aikatawa. Daga bakin mu ɗin nan alkhairi ne ko sharri ne? Idan alkhairi ne mu faɗa, idan sharri ne mu kame bakin mu. Zagin mutane ne, cin mutuncin su ne, la'anar su ne, ko istighfari ne, ko hailala ne, ko karatun Qur'ani ne, ko al'amru bil ma'ruf ne wan nahyi anil munkar. Wannan duk shine abin da ya kamata ya wajaba kowane mutum ya rinka aunawa dan yawa kansa kididdiga. Abin da ke sa kenan a nuna maka cewa ƙarshen rayuwa ita ake kallo ba farkonta ba. Lokacin da Abu Talib ke cikin cutar ajali, gashi dab da zai mutu, cikin majiyatansa ga Abu Jahal, ga wani daga cikin Qurayshawa suna zaune. Annabi ya zo ya same shi da shi, ya ammu qul la ilaha illallah kalimatan ahajju laka biha inda Allah. Ya ammi qul la ilaha illallah kalimatan ahajju laka biha inda Allah. Yana cewa ya kai bafana, ka faɗi kalma ɗaya, ita ce la ilaha illallah, zan yi maka hujja da ita wurin Allah gobe kiyama, zan tsaya maka da ita a gaban Allah gobe kiyama. Yanzu duk tabargazar da Abu Talib yayi, ga annabi na buƙatar minti ɗaya da zai kalmar shahada dan ya cece shi a gobe kiyama. Da annabi ya faɗo wancan magana, su kuma sa Abu Jahal sai su ce da shi a targaba an millati Abdul Muttalib, yanzu zaka bar addinin iyaye da kakanni kenan? Sai annabi ya faɗo wancan kalma, su kuma sai su sake cewa a targaba an millati Abdul Muttalib. Annabi na faɗan kalmar sa, su kuma suna faɗan tasu, har ƙarshe yayi amfani da kalmar su, yake cewa huwa ala millati Abdul Muttalib, shi zai mutu ne akan addinin Abdul Muttalib. Yana faɗin wannan magana kuma ya mutu. Annabi ya damu saboda irin kariyar da Abu Talib ya bashi a rayuwarsa, gashi bai samu damar furta kalmar shahada ba. Yace la astaghfiranna laka ma lam unha, zan yi taimaka istighfari matuƙar ba a hana ni ba. Annabi ya taimaka istighfari har ya zuwa lokacin da Allah ya saukar da ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا ما عن موعدة وعدها إياه Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahima la'awwahun halim, zuwa ƙarshen abin da ya sauka. Daga lokacin nan ne aka hana annabi yi masa istighfari. Yanzu dai kaga abin da za mu ɗauka a nan gurin wanda ya shafi maganar mu, inda a ce kalman nan ba ta da amfani da annabi bai masa lallata ba. Kaga duk barnar da ya a rayuwarsa yanzu ana bukatan kiransa da kafiri, ko da yana gadan asibiti wanda ana ganin rai ga hannun Allah, ya yi rai ko ba zai ba, wato za a iya kiran shi zuwa ga musulunci, kuma in ya musulunta wannan kalmar za ta amfane shi. Kamar yadda duk mummuni duk shekarun da yana ibada yana ayyukan alkhairi, kuma akwai jin tsoron kar ya cika da mummunan kalma, dan idan ya cika da mummunan kalma kuma duk aikin alkhairin da ya ba zai amfane shi ba, wannan mummunan kalmar za ta zartar masa. Saboda haka wannan shine ke wajabta cewa ya kamata mu yi wa kanmu hisabi tun kafin a yi mana hisabi, mu yi wa kanmu kididdiga tun kafin a zo a kai zuwa yi mana kididdiga. Rayuwar mu dai ba ta da tabbas, kuma in za a karɓi rayuwar mutum ba labari za a bashi ba, babu kuma waɗansu alamu da ake nuna maka cewa saura mako guda ko saura kwana 5 mutum zai iya mautul fuja'a. Yanzu yanzu nan ana tare da shi ya kasance Ubangiji ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Ya tashi daga masallaci kafin ya je gida a karɓi rayuwarsa, daga ofis kafin ya zo gida, daga kasuwa kafin ya je gida, duk wannan al'amari ne mai sauƙi a wajen Allah ya gudanar da wannan. To don saboda haka sai ya zanto wajibi kenan mu rinka auna maganganunmu da ayyukanmu don mu ga inda suke daidai don mu ɗora a kai, mu ga inda kuma ba daidai ba don mu kauce. Shi kullum Iblis so yake ya kautar da mu, da haka kuma Allah ya faɗakar da mu, inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shi Iblis abokin adawa ne gare ku, da haka ku riƙe shi a matsayin abokin adawa. Shi kullum yana kiran mutanensa ne zuwa ga azabar wuta. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin littafin Bada'i'ul Fawaid yake cewa Iblis yana nan ya baza tarko a mataki ɗaya-ɗai har guda bakwai wanda yake so ya bi dan ya halaka da ɗan adam. Ɗaya bayan ɗaya har guda bakwai. Abin da ya fi so ka yi shine na farko, in bai yi, in ba in ya kasa cin nasara akan ka kanka na farko sai na biyu, in ya kasa cin nasara akan ka kan wannan sai na uku, in ya kasa sai na huɗu, in ya kasa sai na biyar, sai na shida, sai na bakwai. Mataki ɗaya ɗaya har guda nawa? Har guda bakwai. Abu na farko da Iblis ke so ka yi, kai ɗan adam, artabun ka tsakaninka da Iblis a matsayinka na mutum, mace ne ko namiji, abu na farko da yake son ya ga kayi shine shirka ko kafirci. Ka kafirce ma Allah ko kai shirka da Allah, ko kai istihza'i da addinin Allah, ka rinka yin izgili ga addinin Allah, kamar yadda shi abin yi wa kewa, abin yi wa dariya, ka rinka ganin masu yin addinin musulunci a matsayin waɗansu ƴan ƙauye gidadawa. Babban abin da Iblis ke so shine kai wannan, saboda yana da tabbas idan ka mutu akan wannan ba za ka shiga aljanna ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dalla dalalan ba'ida. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Iblis ya san cewa idan mutum ya mutu yana shirka ko ya mutu yana kafirci ba yanda za a yi shiga aljanna. Da haka wannan shine matakin farko da yake so ka samu kanka akai. Zai biyo maka ta dama, ta hagu, ta gaba, ta baya, dan dai ya ga cewa ya sa ka kauce ta farkin Allah, ya ga cewa ka kauce wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kowace irin hanya cikin hanyoyi, ya ga cewa ka hada Allah da wani cikin ibadarka, ya ga cewa ka ɗauki wani haƙƙi na Allah ka danka a hannun wani ɗan adam. Idan har ka ci nasara akan Iblis, yayi duk yadda zai ka yi shirka ba kai ba, ka je wajen ɗan bori ba ka je ba, ka je wajen boka ba ka yi ba, wani mai malamin duba gobe da nisa duk ba ka yi imani da su ba, wani mai da'awar shi ke arzikawa ko talautarwa ko rayawa ko kashewa duk baka yadda da wannan ba. Ya ga cewa kana da kyakkyawan tauhidi, to sai ɗauke ka zuwa mataki na biyu. Mataki na biyu shine bid'a. Ba abin da Iblis ke buƙata kai idan dai har ka tsira baka shirka, to ya zaka kai bid'a kuma? Ita kuma bid'a ita ce yaya za ka yi ka bautata ma Allah akan wani tsari wanda ba manzon Allah ne ya zo da shi ba. Ya za ka yi ka gina sallah irin taka daban ba irin wanda annabi ya koyar ba. Ya za ka yi ka fito da salon azumi irin naka daban, salon zikiri, salon hailala, salon istighfari, salon tasbihi, salon addu'a, salon tawassuli, Kowane irin nau'i na ibada yaya zai ya sa ka yi ibadar da ba a kan koyarwar manzon Allah ka gina ta ba? Ita bid'a Iblis na matuƙar ƙaunar mutum yayi ta matuƙar ya tsore daga shirka, saboda duk aikin da aka gina akan bid'a kuma rusashe ne. Saboda annabi ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. A wata riwaya man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Yace alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Yace innahu man yusrikum fa sayara ikhtilafan kathira fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Addu alaiha bin nawajib fa iyyakum wa muhdathat al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Duk abin da ka gina akan bid'a rusashe ne, Ubangiji ta'ala ba zai saurare shi ba. Na taɓa ba ku kisar Imamu Malik ibn Anas. Imamu Malik ibn Anas ne ga wani mutum zai tafi umara daga garin Makka, daga garin Madina. In za ka aikin haji ko umara a matsayin ka na mazaunin Madina ko wanda yake nahiyar Madina, za ka zo wurin da ake kira Zulhulaifa, ka yi wanka, ka cire kayanka na gida, ka sa ihrami, ka kulla niyya a wurin kamar yadda annabi yi. Sai Imam Malik ibn Anas ya ga wani mutum ya je ya yi wanka, ya ɗauki ihraminsa, ya shiga cikin masallacin Annabi. Shi zai faro ihrami daga masallacin Annabi ba daga Zulhulaifa ba. Imam Malik ibn Anas ya ce da shi, ga fa inda annabi ya yi ihrami daga Zulhulaifa ba daga masallaci ba. Tsakanin masallaci ɗin nan zuwa Zulhulaifa zai kai mul 2 ko mul 3 ko wani abu makamancin haka. Sai ya ce haba Imam Malik, inna ma hiya amyalun zittuha la tadur. Waɗansu ‘'yan mulamalai ne na ƙara kawai akan adadin annabi da yi, ‘'yan mul 2 ko 3 kawai na ƙara, wannan ba zai cutar da ni komai ba. Sai ce wallahi ina ji maka tsoron fitina duk da haka. Yace wace fitina zaka ji mun tsoro don na ƙara mul 2 ko 3 akan abin da annabi yi? Yace baka ji ba Allah ya ce falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Baka ji ba Ubangiji ta'ala na cewa waɗanda suke saba umarnin annabi su kiyaye fitina ta same su ko azaba mai girma. Haka malamin Imam Malik shine Sa'id bin al-Musayyib, ɗaya daga cikin shugabannin tabi'ai, ɗaya daga cikin fuqaha us-sab'a, manyan malaman fiqhun nan guda bakwai sanannu a Madina cikin tabi'ai, wanda Imam Malik yayi karatu a wajen su ko wajen waɗansu daga cikin su. Daga cikin su akwai Sa'id bin al-Musayyib. Yazo ya ga wani bawan Allah ya zo raka'atan al-fajr, raka'o'i guda biyu ake yi kawai sanannu. Annabi bai taba ƙara akan raka'a biyu ba. Raka'an farko Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu. Ko raka'an farko Fatiha da qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbab wa ma hadda zuwa ƙarshe. Ko kuma raka'a ta biyu kuma Fatiha da qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ko wani lokacin Fatiha kadai, duk abin da ka karanta cikin wannan yayi. Sai Ibn Musayyib ya zo ga wannan bawan Allah yayi raka'a biyu, ya sake tashi yayi biyu, yayi biyu har sau huɗu, zai shiga ta 10. Sai ce me kake ne? Sai shi raka'atan al-fajr. Sai ce in dai raka'atan al-fajr ne ka saba annabi, raka'a biyu annabi dan ne ka kara akan biyu. Sai ce ayu azibuna Allahu alaihi salam, yanzu Allah zai mun azaba dan na yi sallah. Hujjar dan bid'a kenan, wai shi tunda da kyakkyawar niyya yayi ko ya saba annabi ba komai, ai kyakkyawar niyya. Ayu azibuni Allahu ala salah, yanzu Allah zai mun azaba dan na yi sallah. Sai ce la yu'azzibuka ala salah walakinahu yu'azzibuka ala mukhalafati sunnah. Allah ba zai ma azaba ba dan kai sallah, amma zai ma azaba in ka saba sunna. Kaga an sa ta ilimi kenan, abin nan da ke saba wa sunna ne, da haka Ubangiji zai maka azaba a kansa. To kaga irin yadda samfurin yadda malamai suka rinka yakar bid'o'i cikin malamai sahabbai ko cikin tabi'ai ko cikin tabi'u tabi'ina, haka suka yi ta yakar bid'o'i. Shi kullum mai bid'a zaka samu mutum ne mai son ibada, to amma yana da jahilci. To don haka duk abin da zuciyarsa ta auno masa cewa yana da kyau, sai ya ga cewa kawai ya dace bauta Allah da kuma shi tun da ya da kyakkyawan niyya, inna mal a'malu bin niyyat wa inna likulli imrin ma nawa. Shi ba mummunan niyya ba, yayi da ikhlasi, da haka kuma ya dole a bashi ladakin. Har kullum abin da dan bid'a ke fakewa akai, abin da ke haifar da bid'a galibi jahilci. Shi yasa nasara addinin su akan jahilci suka gina shi, warhabaniyatan libtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah. Rahabaniya da suka kago, Allah ya ce ibtada'uha, sun yi bid'arta, ma katabnaha alaihim, ba mu ka wajabta musu ba, amma suna itikadin su suna neman yardan Allah ne. To har kullun kyakkyawar niyya Ɗaya ce daga cikin sharuɗan karɓan ayyuka. In ka same ta sai kai ma Allah godiya. Sharaɗi na biyu kuma shine duk aikin da zaka yi dole ya dace da sunna. In bai dace da sunna ba kuma Allah ba zai karɓa ba kenan. Kyakkyawan niyya kaɗai ba za ta iya tsamar da aikin ka ba, ba za ta iya sa aiki ya zanto karɓaɓɓe a wurin Allah ta'ala ba. Da haka wajibi ne duk abin da mutum zai yi na bid'a da duk abin da mutum zai na ibada ya tabbatar menene abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yi. Kuma shi ne bid'a gararinsa shine cin gyaran annabi ke cin gyaran annabi. Shi dan bid'a ba wai faɗa ya ba kuru-kuru, amma abin da aikinsa ke nunawa, fassaran aikinsa shine cin gyaran annabi. Domin zai zo yayi abu sai ka tambaye shi wannan abin annabi yayi, shi da kanshi zai ce maka annabi bai ba. To kuma sai ka tambaye shi yana da kyau, sai ce eh yana da kyau. Dai idan ya ce baya da kyau to ya za kaga ba zai dai ba kenan. Domin ya samu daman yi dole ya ce me yana da kyau. To annabi bai yi ba kuma yana da kyau. Ka haɗa waɗannan ababai guda biyu. Annabi bai taɓa yin sa ba a rayuwarsa kuma yana da kyau. Yanzu abun nufi ga wani abu mai kyau cikin taskar al'amura masu kyau, annabi ya ɓoye bai sanar da mutane ba, bai yi ba kuma bai kwaɗaitar da mutane ba har ya bar duniya. Sai da wane ya zo sai ya gano cewa kai jama'a al'umma annabi ya rage muku, bari in ƙara muku. Da haka duk mai bid'a mai yake yi ga annabi? Tuhuma. Shi yasa Imamu Malik ibn Anas ya ce man ibtada'a bid'atan fara'aha hasanatan faqad za'ama anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam khana ar-risala. Duk wanda ya kirkiro bid'a kuma ya ce ai tana da kyau, to abin da yake riyawa annabi ya ha'inci saƙon da aka yi kenan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kansa yake faɗa cikin hadisin Imam Tabarani, yake cewa babu wani annabi da Allah ya taɓa aikowa illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yunzirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. Haƙƙi ne kan wannan annabin ya shiryar da mutanensa alkhairin duk abin da ya sani ya sanar da su, ya faɗakar da su sharrin da duk ya san cewa zai shafe su. Kowane annabi wannan shine siffarsa. To ya za annabi zai yi rayuwarsa har ya tafi bai abu ba, sannan wani daga baya zai abin kuma ya ce abin zai zama suna mai kyau kenan. To dan saboda haka dole ne mutum ya kiyaye shi babin ibada, al-aslu fihi at-tawaqquf. Duk abu in sunansa ibada, abin da ake neman lada wurin Allah, asali ba ka fara yi sai in shari'a ta ce yi. Kada ka zo ka yi abu ka yi shekara 5 kana yi, sannan ka zo kana nemo dalili. Da me yasa ka fara? Ka yi shekara 5 kana yi, sai kawai nan ka gama da dan jidali ya ce da Allah na ga kana kaza, wai na ka samu hujjar ka ne? Sai ka fara zazzare ido. Eh to gaskiya dai na ga ana yi ne ma. To sai ka shiga neman dalili. Me kai kenan? Asali ba ka farawa sai kana da me? Sai kana da dalili kafin ka fara yin kowane irin ibada. To kaga in baka da dalili ba zai fara ba. Idan ka zo ka fara kana tai, to shine zai sa ka samu kanka cikin bid'a, kuma ka kasa bambance tsakanin abin da Annabi ya koyar da abin da mutane suka kirkiro na addini suka cusa cikin addini. To dan haka wannan ita ce tasha ta biyu da Iblis ya fi so ya halakar da mutum. In mutum bai yi shirka ba to yi zo cikin bid'a. Idan kuma ya kafi ƙarfin sa ta wannan hanyar, duk bid'o'i baka yadda ka aiwatar. Kowace ibada kana tambayar malamai, kamar da mai ahlari ya ce wa yas'alul ulama, mutum zai tambayi malamai kuma zai yi koyi, wa yaktabi bil muttabi'ina li sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhina yadulluna ala ta'ati llahi wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan. Kullum idan mutum zai wannan sai yayi koyi da malamai almuttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, masu biyayya ga sunnar annabi. Tun daga ahlar ya fara gindawa ma ga yadda zaka yi. Su wane ne malaman da suke tafiya akan sunnar annabi? Allazina yadulluna ala ta'atillahi, waɗanda suke shiryas da mutane wajen yi wa Allah da'a, wajen yi wa Allah biyayya. Akwai bambanci tsakanin malamin da zai ce wane ka ji tsoron Allah, idan kana mulki kai adalci, in kana kasuwanci kar ka yi algushu, in kana aiki kar ka yi algushu, kar ka yi ba daidai ba, da kuma malamin da zai ce maka ka ji tsoro na, in ka yi mun da'a za ka samu, in ne fushi da kai za ka rasa, mu muka ɗaure ma gindi ka samu mukami, mu muka in muka kunce kuma za ka rasa. Ai malamin iri biyu ne. Duk malamin da zai ce maka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokar Allah, kare haƙƙin matanka, kare haƙƙin makwabtanka, kare haƙƙin ƴaƴanka, in mai mulki ne kare haƙƙin talakawanka, malamin Allah kenan. Shi abin da yake so ka ji tsoron Allah ba tsoronsa ba. Shi ko malamin bid'a da dan bogin malami abin da yake so ka ji tsoronsa.
Ai ba dama ne, wai su suka ɗaure maka gindi. Wai za a yi fushi da kai, idan aka fushi da kai to za a kore ka daga aiki, harkokin kasuwancin ka za su dagule. Ya sani fa, kai da kake da mulkin nan wanda yake da warke ɗaure ma gindi ka samu, kai da kake da dukiyan nan, kai da kake da mukamin nan da yake da warke ɗaure ma gindi ka samu. Yana da ƴaƴa fa shi malamin, yana da yayye, yana da kanne, ila iyayensa suna da rai. Da kai da ƴaƴansa na cikin sa waye fi ƙauna? Ƴaƴansa. Da kai da yayyansa ko kannansa da suka fito ciki ɗaya waye fi ƙauna? Su. Da kai da mahaifansa waye fi ƙauna? Da kai da kansa waye fi ƙauna? To amma abin mamaki shine ya hana ƴaƴansa ko kwabo, da yayyansa da kannansa da iyayensa ya baka dan kawai yana tsabagen kanka. Ya hana yayyansa da kannansa da ƴaƴansa mulki, ha kawai ya baka dan yana son ka, saboda tsabagen imani da takawa irin nashi ya baka. Dan Allah wata ƙwaƙwalwa ce za ta yarda da wannan saƙon? Duk yadda yake ƙaunar ka fa ya fi ƙaunar waɗancan gaba ɗaya. To ya aka yi suka rasa kai ka samu? In shi yake bayarwa za su rasa? Ba yadda za a yi rasa. Shi takama yake tsoratar da kai ya ce wai shi ne kai. Kai kuma inda za ka lura kai ne shi, dan kai kake ɗaukar nauyin gidansa, cefanen gidansa, kai kake ba shi tufafin sawa, kai kake aiko masa da abinci. Kai da shi wane ne ya isa bugi ƙirji ce ni ne kai? Kai ne ya kamata ka bugi ƙirji ka ce kai ne shi. Amma sai ya firgita ka, wai za ka rasa kaza. To duk malamin da zai tsoratar da kai kaza, zai maka sammu, zai maka baduhu, wanda ake jin tsoron sa wai dan shi kaza ne, ba a gaba da shi, ba a bata wani rai, wallahi ba malamin Allah ba ne, ko ba akan sunnar annabi yake ba. Malamin da duk yake kan sunnar annabi, alamar sa shine in ka saba Allah sai ya damu, in ka saba sunnar manzo Allah sai ya damu. Shi idan ka saba masa baya damuwa, matakar kana bin Allah shi buƙatar sa ta riga ta biya game da kai. Shi alakar ka da shi so yake ka gyaru don shi ya samu wannan ladan a wajen Ubangiji gobe kiyama, ya samu sinadarin shiga aljanna. Ka girmama shi, ka yi masa kyauta, ka yi masa rowa, wannan ba akan wannan ya gina alakar ku tsakanin kai da shi ba. Ka yi masa rowa kuna tare, ka yi masa kyauta kuma dama kuna tare, ka ɓata rai kuna tare, baka ɓata rai ba dai kuna tare. Shi abin da yake so ka ba Allah, in ka ga ya damu to ka saba wa Allah. To wannan shine malamin Allah da ya kamata in kai mai mulki ne ko ɗan kasuwa ka kulla alaka da shi. Irin wannan malaman ba su da yawa cikin al'umma, shi yasa dukkan al'amuran mu suka lalace. Malaman bid'a ne suka yi katutu. Malamin bid'a zai shimfiɗa buzunsa ya zauna, kai mai mulki ka zo ya baka sa'a, ka je kai mulki. Dan kasuwa ka zo kuma kai ma ya baka sa'a, yi maka roƙon Allah. Kuma karuwa ta zo ita ma kuma ya bata sa'a ta yi karuwanci. Kuma dan fashi ya zo kuma shi ma ya ba shi sa'a. Yanzu dan Allah wani irin turka da walwala ne wannan a cikin rayuwa? Ya baka sa'a ka yi kasuwa ka samu kuɗi, ya ba dan fashi sa'a kuma ya ƙwace kuɗin aurenka. Taimaka maka yi kenan. Ba yanda za a je neman wani abu ya ce ba dai nan wurin ba, je ka wani wuri, duk abin da aka je nema akwai a wajensa. To malamin bid'a kenan. Shine bakan danga yake cewa wai malaman bid'a ne kaguwa sun karkace wa tafarkin annabi. Ba haka ba ne ba? Sun ga aya sun ki faɗi nata, sun yi mata sun ki tsari nasu. An ce wa karna ya kaɗa kai nasa, ni ban da bawa ban iya yin tsari. To wannan malamai na sunna duk inda suke su ne ya kamata mutum ya tambaye su fatawa, dan za su ji tsoron Allah wajen faɗa masa, ba shi suke jin tsoro ba, Allah suke jin tsoro. Duk abin da yake da shi na girma ko na mulki ko na mukami ko na dukiya, shi ba komai ba ne ba, Ubangiji ne a gaban su. Wannan baya sa su ci mutuncinsa ko su ki ganin girman da Allah ya bashi a duniyance, amma duk girmansa da suke gani baya sa su sabawa Allah saboda maslahar sa, shi ba zai taɓa yiwa ba. To wannan shine babban mabudin da zaka gane malamin sunna. Wa yas'al al ulama, lalle mutum ya tambayi malamai, wa yattabi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhina yadulluna ala ta'ati Allah wa yuhadhdhiruna min ittiba'i shaytan. Malaman Allah kuwa su ne wanda suke shirye da mutane kan cewa ku ba Allah, kuma su faɗakar da mutane su cewa a saki hanyar shaytan. To.
To wannan shine abin da zai zama maka da garki daga fadawa cikin ramin bid'a. Matakar ka nemi malaman sunna kana musu fatawa cikin al'amuranka, duk inda ake karanta Qur'ani ko hadisin Annabi kana zuwa ka ba da lokaci ka saurara, wannan sai ya sa ka abin nan. Duk lokacin da kaga malami ya ganka saboda kuɗinka, saboda mulkin ka, yana karkarwa, to wannan ba abokin tafiya ba ne ba. Yana girmama ka, yana gyara ma takalma, yana buɗe ma ƙofa, yana yin kaza, a wannan ba abokin tafiya ba ne ba. Shi malamin sunna gidigal kaifi ɗaya ne, ba ya wulaƙanta ka zai ba, za a gaisa, za a zauna, za a yi hira, amma me na fadanci kuma? Me kake da shi wanda shi baya da shi? Kai kana da dukiya ko kana da mulki ko kana da kantuna ko kana da haja ko kana da kaza, shi kuma yana da Qur'ani yana da hadisi. Wane ne ya fi wani jari? Shi ba zai wulaƙanta ka ba, amma ko ba zai tsaya yana maka fadanci ba, zai faɗa maka gaskiya, kuma zai amfani da uslubi mai kyau wajen faɗa maka gaskiya. Saboda yawa daga cikin yan uwa sukan ɗauki cewa kaushin uslubi shine jarunta. Kaushin uslubi ko bakar magana ba shine jarunta ba. Ka faɗi magana wanda ka faɗawa ya gane cewa lalle aya ce ka fassara masa ko hadisi, dan in zai bi ya ba tsoron ka ya ji ba, ya bi tsoron Allah ya bi. In ya ki bi, ya tabbatar cewa baka gajiya ba wajen ba shi dalili, shine kawai ya taurin kai. To haka ake so kai mai wa'azi ka zama, mai karanta suwa ka zama. Kuma buƙatar ka da dukkan wani mai barna yana laifuka 10, kada ka ce sai ya daina 10 nan lokaci guda. Zaɓi ɗaya wanda ya fi girma ka hana shi, daga nan ka zaɓi ɗaya, daga nan ka zaɓi ɗaya. Kuma kullum ka bambance lokacin da kake kiran mutane tsakanin wajibi da mustahabbi. Kada ka yi zafi akan mustahabbi, mutane suna sakaci da wajibi. Kuma ka gane tsakanin abin da yake aqida ne, tauhidi, wanda sai da shi aiki zai karɓo, da kuma waɗansu hukunce-hukunce masail na fiqh waɗanda suke reshe ne. Kada ka zafafa wa mutane akan hukunce-hukunce na fiqh da malamai suka yi saɓani, ka ce dole sai an yi kaza, in ba a yi kaza ba ka ɓata ka tayar da jijiyar wuya. Amma ga tauhidi mutane suna shirka ko suna bid'a kuma baka damu ba. Duk wannan wato ya kamata mai da'awa ya gane muhimmancin wannan. Kullum akwai aulawiyat fi majalid da'awati ila Allah, akwai al-aulawiyat, a ɗauki abin da yafi sannan mai bi masa, sannan mai bi masa. Idan har Allah ya sa ka ci nasara akan Iblis, yadda duk yayi ya sa kai bid'a ya kasa, wanda bid'o'i ku ga sunan babu inda babu bid'a ciki. Ka duba littafin Shehu Usman ibn Fodiyo, Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a, ya kawo babin abin da ya zo na bid'o'i, ya kawo kuma ga yadda sunnar Annabi take. Sunnar Annabi ta ce kaza, amma mutane ga sun yi bid'a kaza. Nan sunnar Annabi ta ce kaza, mutane kuma sun yi bid'a kaza. A cikin sallah ne, a cikin kiran sallah ne, a cikin hukunce hukuncen jana'iza ne, makabarta ne, menene menene, haka biye fi kirgawa. Haka a cikin littafin Bayanul Bid'a da manyan manyan littattafai da aka yi waɗanda suke fayyace bid'a da hukunce hukuncenta da khatarinta, irin su littafin Al-Ba'is ala Inkar al-Bid'a wal Hawadith na Imam Abu Shama, da sauran manyan manyan littattafai irin su Al-I'tisam na Abu Ishaq Al-Shatibi, da sauran littattafai da aka wallafa kan wannan babu, duk dan su yi nasiha ga al'umma cewa duk abin da za mu gina na ibada ya jama'a, Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine malamin kowa. Duk wanda zai yi ibada ya koye ta kai tsaye daga wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Duk duniya ba wani mutum wanda aka rataye shiga aljanna da ya masa da'a sai manzon Allah. Ba wani mutum guda ɗaya ko cikin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'u tabi'ina da Allah ya ɗora shi ce ku bi shi aljanna na ƙarƙashin bin sa, babu wannan mutumin sai manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Shi kuma annabi ke cewa alaikum bi sunnati sallallahu alaihi wa sallam. Shi kuma annabin ke cewa kullukum yadkhulul jannata illa man aba. Kowa zai shiga aljanna cikin ku sai wanda yaki. Sahabbai suka ce wa man ya aba? Sai ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda duk ya mun da'a zai shiga aljanna, wanda ko ya ki to shi ya ki shiga aljanna kenan, baya so. Yace matsayina a cikin al'umma kamar mutum ne ya gina gida ƙato, ya yi shimfiɗu, ya cika shi da nau'in kayan abinci, nau'in kayan sha, duk abin da ake buƙata. Sai ya tura mutum ɗaya ya ce tafi kasuwa, ka je ka yi shela, sai ya ku jama'a, akwai wani bawan Allah a garin nan wanda ba zan faɗa muku gidan da yake ba, ya shirya abinci, ya shirya kaza, ya shirya walima, ya yi kaɓaki kaɓaki na abinci da kaza da kaza da kaza da kaza, ya ce in zo in kirawo ku, ku zo mu tafi ku je ku ci wannan abinci.
Annabi ya ce duk wanda ya tsaya ya bi bayan wannan dan aiken, to zai biyo shi yayi jagoranta sa har ya kawo shi wannan gidan, a shiga ya ci walima ya yi tafiyarsa. Wanda ko duk ya ce to mun ji sakonka, ka ce dai akwai walima ko, to mu za mu je mu nemi gidan da kanmu. Wannan yayi nan, wannan yayi nan, da Allah ina ne ake walima? Wannan biyo lungun nan, wai da Allah a nan waje akwai wani mai gida wanda aka ce yayi sabon gida yana walima. Shi mutum ɗaya ya tura yake banda kai ba wanda na sanar, ka je ka sanar da mutane su biyo ka, ka jagoranci su zuwa gidan. Da ya je sanar sai suka ce mu za mu nemi hanyoyin da kanmu. Annabi ce to kamar matsayin haka nake a wajen Ubangiji. Allah ya tanada aljanna. Fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Ga komai a cikin ta na kayan alatu da kayan daɗi da menene da menene. Sai Ubangiji ya turo annabi ya ce gashi shine wanda in an bi shi za a shiga aljanna. Sai annabi ya ba da labarin aljanna, sai kace ƙwarai da gaske Allah kai mu aljanna. Ya ba da labarin wuta, kace Allah tsare mu. Annabi ce to ko biyo ni dai in tsere da ku daga wuta in kai ku cikin aljanna. Kace a wannan kuma ai ba sai an bi ka ba kai kadai, a iya bin wane, a iya bin wane, a iya karɓan shawaran wane, a iya kaza. Annabi ce addini, sai ka ki, sai ka je ka bauta hanya daban. To shine matsayin mai bid'a. Ya yarda da annabi, ya yarda labarin aljannan gaskiya ne, ya yarda labarin wutar duk gaskiya ne. Inda rigimar take, wace hanya za a ba shiga aljanna, yana ganin ba lalle ba ne sai abin da annabi ya faɗa. Annabi ya ce kaza, sai wani ya ƙara masa wani abu da sunan overtime, sai ce eh to shi ma wannan ai ya karɓa kenan. Annabi ya ce kaza, sai wani ya kago masa wani abu, duk sai ya kama shi. Shine malamai suke kwatanta mai bid'a, suka ce kamar tafiya za a yi zuwa wani gari mai nisa cikin sahara, sai aka ce saboda nisan garin lalle ga katon akwati ka cika shi da kayan abinci da ruwan sha da guzuri. Shi dan bid'a ya yadda lalle za a yi tafiyar da shi, amma ba lalle ne ya ɗauki wannan guzurin ba, sai ya zo akwati, sai ya buɗe akwatu, sai ya cika shi da yaki da ƙasa tam, ya kuma ɗora ya tafi a haka. To lokacin da mutane suka je inda suke bukatuwa zuwa guzurin da za su ci da ruwan shan da za su sha, shi menene a kansa? Ƙasa. Tsakanin kayansu da suka ɗauko da kayansa wanne ya fi nauyi? Nashi. To tsakanin kayansa da nasu wanne ne mai amfani? Nasu. To haka duk ɗan bid'a yake, duk abin da yake bid'a wahala ne ko ba amfani, abin da duk yake sunna kuma ba wahala sannan kuma ga amfani. Saboda ka'idar sunna, wa ma ja'ala alaikum fid din min harajin millata abikum Ibrahim yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Ka'idar sunna kenan, ba abin da zai wahalce kai gagare kai. Qiyamul lailin da annabi ya shar'anta wa mutane, ya zo ya karanta izu 10.5 cikin raka'a ɗaya, amma sai kuma ya shar'anta maka in ka gaji da tsayewa ka yi a zaune, in ka ga dama rabi a tsaye rabi a zaune, in ka ga dama ka yi qiyamul lailin ka gaba ɗaya a zaune, in ka ga dama ka yi karatunka a zaune, kana son kowace raka'a ka karanta aya 100, sai ka karanta aya 70 80 duk kana zaune, yayin da ya rage saura 15 sai ka tashi, idan ka karasa 15 sai ka yi ruku'i, haka idan ka zo wacce raka'ar ma haka za ka yi har ka kare. Duk sunnar annabi ta nuna mana wannan. To amma idan ka bi bid'a sai ka ga akwai wahala. Shi yasa inda za ku gane malamin sunna zai tsora maka abin da annabi ce, kuma abu mai sauƙi kowa zai iya yi. Su ko mutane sai su ga cewa abu mai wahala a nan ne lada yake. In dai akwai wahala to akwai lada, in babu wahala babu lada. Wani bawan Allah ya taɓa zuwa sannan ka dire. Yace sannan ka zo kai sadaka da kaza, kai sadaka da kaza, kai sadaka da kaza, ya zana masa ababai. Lissafin da aka yi ma bai riƙe ba, ballantana ya je aiwatar. Wanda yake asa. To ai shikenan, in ba za ka iya ba, muna da waɗanda suke za a iya yi, sai dai a dan ba su dai dan abun goro ko kafin alƙalami, kaga sai ya biya. Ko barci za a yi ba za a yi ba, ƙarya yake ba zai je wannan tsayuwar mashin haka ba. Za ka yi lissafin tsayuwar mashi a tsakiyar dare ba ƙarin minti ɗaya a karanta fata 1111, kawo kuɗin da yawa. To ga sadakoki da za su biyo baya, wannan duk banda sallamar malami kuma buƙata ba za ta biya ba. Bid'a kenan, bid'a kenan. Ga wani bawan Allah ya zo wurin annabi, aka ce masa wannan qiyamul layli yake kul huwallahu kadai yake karantawa. Idan yayi fatiha yayi kabbara yayi fatiha, a maimakon ya ci gaba da sura sai ya ta maimaita kul huwallahu. Wani lokacin yayi so adadi mai yawa, yayi ruku'i, yayi sujada, ya sake dagowa yayi fatiha, yayi ta maimaita kul huwallahu so adadi mai yawa, ya sake haka. Qiyamul lailin sa tayi, annabi yake tayi.
Sai annabi ya zo kiyamul layl cikin dare yayi Fatiha, da yayi Fatiha ba abin da ya kara sai in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Cikin dukkan rakawoyin sa ba abin da yake karantawa sai wannan, yana ta yawan maimaita ta sannan ya ruku ya sujada, kuma kiyamul lailin kuma ta yi. In ka ga dama kai a zaune ta yi. To me ka hada wannan abin da annabi ya koyar da al'umma su yi da wanda ya zo ya tsayawar maki a tsakiyar dare? To bid'a kenan. Shi yasa Ubangiji ta'ala yake cewa wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya. To shine malamai suke fassara wannan aya akan yan bid'a suke, domin su ne za su tashi ranar tashin kiyama cikin kaskanci, amilatun nasiba, gashi sun yi aiki sun wahala cikin aikin, amma tare da haka tasla naran hamiya, za su shiga cikin wuta mai konuwa. Aikin akwai wahala, amma tunda ba shiriyar annabi ba ne babu lada. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an mansura. Saboda haka wajibi ne mutum ya kiyayi bid'a a cikin dukkan ibadojinka, cikin karatunka, duk wata addu'a da za a baka ka ji cewa Qur'ani ne garau, hadisi ne garau, kuma kana zuwa hada da wani saddabaru wanda za a zo a baka a wahalce ka. To wannan sai ka san sai ka samu kanka daga tsira daga wato alifin bid'a ka tare a sunna. Idan Iblis ya kasa cin nasara akan ka ta bid'a sai ya ɗauke ka mataki na uku. In ji Ibn al-Qayyim, mataki na uku kuma shine sai ya tsinduma ka cikin kaba'ir, manya-manyan laifuka kamar sata ta fasa gidan mutane ko sata ta ofis wadda ake yi da duk wannan Iblis sai ya ta kan wannan. Ba ka bid'a, ba ka shirka, amma kuma ya mayar da kai ka zama barawo ga wurtacce ko dan wayayyen barawo wanda duk jama'a suke girmamawa, wanda ba ruwan shi ba da bindiga ko gatari ko wani abu yake yi ba, amma satar da yake tafi dukkan adadin abin da yan fashin Barna suke yi lokaci guda. Shi zai je ya satarsa a cikin kwanciyar hankali da biro, ana girmama shi, an ba shi AC, ga kuma komai, ga masinja, ga mai dafa masa shayi, ga mai komai, kuma ga wartaccen barawo cikin rufin asiri ya kayansa. To shi kenan shi Iblis sai ya saka cikin wannan ɓangaren. Ko idan kai baka samu damar yin satan ba baka abin nan, kuma sai ka shiga cikin cin naman mutane da zagin su da cin mutuncin su. Wane ya canza riga ka ce ya canza, wane ya sabon aure ka ce yayi, wane ya canza mota yayi, wane yayi kaza, wane ya saki matarsa, wane yayi kaza. Sai kullum kana cikin zagin mutane da alkaba'i, har kullum kowa da tigare shi, kai kaɗai ne kake da tsafta. Ga baka da kokobo, ga bala'in hasada a cikin zuciyarka, ga talauci ya maka rajamu. Lokacin da zaka bata kana zagin mutane, kila inda zaka yi amfani da wannan wajen karanta Qur'ani sai karanta izo 2, izo 3, izo 4, izo 5 lokaci guda. In salatin annabi zaka yi, zaka yi adadi mai yawa. In istighfari zaka yi, zaka yi adadi mai yawa. In hailala haka. A maimakon ka kare kanka daga haƙƙin mutane sai ka ci gaba da cin mutuncin mutane. To wannan ayyukan kaba'ira Iblis na son wannan, ko sata, ko shan giya, ko zina, ko luwaɗi, da sauran dai ayyukan fasadi wanda suke alfasadu fil ardi. Abin da sa Iblis ke son wannan, idan ka fi ƙarfin sa a can, yana da masaniya cikakkiya cewa duk ibadar da kake naci yi matuƙar ka zanto kaba'ira sun lulluɓe ka, to ya san ka gama yawo. Kuna sanar da hadisin Abu Huraira bai waye Imam Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi al'ummarsa ya ce atadaruna man al-muflis, kun san wane ne talaka? Sai suka ce al-muflis in dai talaka ake buƙata, man la dinara indahu wala mata, wanda baya da kokobo sannan ko baya da wata kadara aje. Sai annabi ce wannan ba shine muflis ba. Muflis a cikin al'ummata shine wanda zai zo ranar tashin kiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin, sallah cikakkiya yadda annabi ya sallu ka bara ita muni usalli yayi ƙoƙari yayi, azumi cikakke, aikin haji cikakke, ibadoji sun cika komai. Amma abin da zai faru shine ya zubar da jinin wani, ya zagi wani, ya daki wani, ya cinye bashin wani, ya sace dukiyar wani da su wani. Ga ayyukan ibada ga kuma nan kaba'ira wanda suke haƙoƙin mutane. Ya yi wa wani algushi, ya damfari wani a kasuwa, ya zalunci wani, ya yi wa wani 419 da wayo da dabara. Sai a ɗauko gaba ɗaya sallarsa da azuminsa da hajjinsa da zakkarsa duk ladan a zuwa aji, a ce ina wanda ya zalunta ku yi layi. A yi ta ɗaukar ladaddakinsa ana ba su a matsayin zalunta su da ya a gidan a duniya, har sai dukkan ladan ayyukansa na ibada sun ƙare kararraf, kuma ga waɗansu mutane a layi.
Wanda dai ya cuta ɗin nan, waɗanda ya zaga, wanda ya yi da su, wanda ya la'ance su, ya zage su, ba su masa komai ba. Ya zubar da jinin su, ba su masa komai ba. Sai a ce to ayyukan sa na ibada sun kare. Sai Ubangiji ta ce to ku tunda ayyukan sa na ibada ba da abin da zai biya ku, ku kawo zunubin ku a dora masa gwargwadon cutar ku da ya a duniya. Sai a ta ɗaukan zunuban mutane ana dora masa, a ta ɗauka ana dora masa, daga ƙarshe sai a kora shi sai ya shiga wuta. Wannan hadisi yana nan cikin Sahih Muslim. To shi sa Iblis ya san mutum yayi kaba'ira, saboda ya san cewa mutukar ka lazimci kaba'ira to kuma rayuwarka tana cikin hadari matuƙar gaske. Tata, zinace zinace, shan giya, sata, damfara, fashi da makami, algushu, yi wa mutane dabara, rayuwar da duk dai galibi yau muke ciki. Illa man sha'a rabbuka, sai kaɗan ne daga cikin mutane wanda zaka samu in ya ƙetare wannan rami to kila zai faɗa wancan, in ya ƙetare wannan kuma zai faɗa wancan. To kaba'ira sun riga sun mamaye mutum kenan, haka Iblis ke buƙata. To in ka fi ƙarfin sa a babin kaba'ira, sai ya taho da kai zuwa ga saga'ir, ƙananan zunubai. To su ƙananan zunubai ba su kai kaba'ira ba, galibin su ma babu haddi a ciki. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam kai cewa iyyakum wa muhaqqiratiz dhunub, ya ce ku kiyayi ƙananan zunubai da kuke raina waɗannan, ku kiyaye su. Yace kun san kwatankwacin su? Yace kamar mutane ne ayari na matafiya fatake suka sauka a masauki, za su dafa abinci babu itace. Sai shugaban tafiyar ya ce ku shiga cikin sahara, kowa ya je ko da itace guda ɗaya, ko da kirare guda ɗaya, ko kara guda ɗaya ya kawo mana. Annabi ce sai suka bazu, suna da yawa, kowa je ya kawo kire guda ɗaya. Yace wannan ɗaya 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 ɗin da aka tara sai ya zama me? Sai ya zama kan itace guda, wanda ya isa a kirta a shana a kunna wuta ya dafa abincin da za su ci su duka. Yanzu kowa inda zai zo da karan da ya samo guda ɗaya zai dafa masa abinci, amma in suka haɗa duka fa sai ya dafa wanda zai ishe su. Yace to haka ƙananan zunubai suke. Idan ka kalli na yau shi kaɗai da ka aikata bai isa komai ba, na ɗazu da ka aikata shi kaɗai bai isa komai ba. To yanda tsayar take na jiya da na shekaran jiya da na shekaran jiya waccan da na shekaran baya duk an tara su suna nan. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'alun. Idan aka tara su sai su zama tsatan abin da zai zo ya wahalar da kai gobe kiyama. Haka Annabi ya buga misali cikin hadisi. To shi yasa sai shedan ya sa ka rinka raina zunubi, yau dan wannan ai ba komai, ai dan kaɗan ne, ko ma idan an jima ina yin istighfari. Ha kawai sai Iblis ya ja kan mutum. Ba mataki na huɗu ba kenan? To idan ka fi ƙarfin Iblis a wajen ka a wajen saga'ira ba ka yi, to sai ja ka zuwa mataki na gaba, shine mataki na biyar. Menene mataki na biyar? Al-istighal bil mubahat. Ya shagaltar da kai da ababai na halal. Abu ne na halal Allah ya halatta maka shi, da za ka yi amfani da shi daidai wa daida an halatta maka shi. To amma sai shaitan ya zo ya faɗaɗa maka damuwa da shi don ya mantar da kai aiki da za ka yi na ibada da za ka samu lada. Duk mutumin da ya yi gida, gwargwadon yadda zauna da iyalinsa guda huɗu, gwargwadon yadda yaransu za su zauna, ya samu motar shiga guda biyu, ba ta yi shi rayuwa ba? Yau ya shiga waccan, gobe ya shiga waccan, ko guda ɗaya ma wani samu sai ya shekara 5 da ita ko 7, daga baya kuma ya sai ya canja wata, daga baya sai ya canja wata, duk ya nan. To sai Iblis kuma ya zo sai ya ai ɗaya ai ta yi kaɗan, sai an yi 2, 3, 4, 5, 10, 15, 30. Adadin waɗannan motocin da za ka sayar da guda biyu a makwabtanka da ke dama da kai, za ka iya siyar da mu gidaje wajen 20 da kuɗin wannan motar. Abincin wata guda gida wajen 20 za ka siyar. Ka sayar da guda biyu a hagun ɗinka haka, ka sayar da guda biyu a haka can haka, ka siyar da mutane masu yawa. Inda za ka ware kuɗin mota 6 ka sayar da su manya-manyan motoci masu tsada, ɗalibai nawa za ka ɗauki nauyin su su je su karanta medicine a ABU Zaria? Ɗalibai nawa za ka ɗauki nauyin su su je su karanta agric? Ɗalibai nawa za ka ɗauki nauyin su su karanta accountancy, waɗansu karanta engineering, waɗansu karanta kaza? Ɗalibai nawa za ka tura jami'ar musulunci ta Nijar su je su yi karatu? Nawa za ka tura Sudan su je su yi digiri na Arabic ko Islamic studies su dawo su zo su karantar da addini a ƙasar ka? Adadin na da yawa. Amma duk sai Iblis ya hana ka yin wannan, sai ka shagaltu da mubah, ka ƙyale abin da ya fi wannan muhimmanci. Wannan mubah babu lada ko nasisin kobo a ciki cikin adadin motocin, amma in ka sayar ka ciyar fa lada mai tarin yawa. Sai shedan ya shagaltar da kai akan wannan.
Idan ka zo riga, idan ka samu kaya set 10 sun ishe ka kai ta yawon ka da su, kai shekara baka canza waɗansu ba, amma sai kaya 200 ko 300. A maimakon wannan raran da suka hau akan 10 ɗin nan, rara ce kawai, wanda inda kuɗin su kaɗai ka ɗauki kuɗin kayan ka set 20, za ka ciyar da mutane masu yawa da ake fama da yunwa da fatara. Za ka taimaka mutane a asibitoci da suke cikin fama da wahala da azabar rayuwa, asibiti ba magani, za ka taimaka da yawa. To amma duk sai shedan ya hana ka wannan, sai ka zo gasar riguna, gasar motoci, gasar gidaje, nau'in kayan abinci kawai kai kaɗai sai a shirya maka abincin da mutum biyar za su ci, kai kuma kai kaɗai ne akan tebur din. A ci rabi, a zubar da rabi, rabi a ba kyanwa, rabi a ba kare, rabi kuma a ba yan wanke wanke. Haka kawai Iblis zai kawo maka wannan shirman, ka je kai kai a rayuwarka, ya hana ka yin aikin lada. Idan ka zo za ka fita da safe ofis ɗinka ko wajen aikinka ko kasuwancinka, daga wankanka zuwa ka shafa mai, zuwa ka goge haƙoranka da man goge haƙora, da ka tsaya a gaban dressing mirror ka karya hula nan, ka canja can, ka yi nan gurin, sai ka ɓata awa 3. Awa 3, inda salatin annabi kai awa 3 kana yi, nawa za ka yi? Inda tasbihi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim kai awa 3 nawa kana yi, nawa za ka yi? Inda ƙasar ka danna na Khalil al-Husari na karatun Qur'ani cikin awa 3 susti ƙasar wajen izu nawa zaka ji? Zaka ji izu mai yawan gaske wanda zai rayar da zuciyarka. Amma sai shedan ya shagaltar da kai da abubuwan da suke halal ne, amma ya faɗaɗa maka su, ya shagaltar da kai ka kibin Allah. Ɗaya daga cikin kaidin shedan kenan, sai ya shigar da kai wannan, kai sai cin abinci ɓata lokaci, wanka ɓata lokaci, shafa mai ɓata lokaci, goge haƙori ɓata lokaci, ka fita wai kayi ado, ka ina yi kuwa, ka dawo ka sake kallon gila, ka gyara abin nan, ka gyara, ka sake fita, kawai ka mahaukaci. Kai ta yin wannan, kai ta yin wannan. Idan ka zo mota kuma an dan goge ta kaɗan, ranka ya ɓaci, kana wajen mai fanal bitin, ya za a gyara can, ya za a tayar da wannan komada, cikin safa ce, ya za a gyara nan, ya za a yi nan, ya za a gyara wata bamba, ya za a gyara mero. Ka je ka shiga cikin wani kwatami, wata unguwa an yi ruwa da damana ya ɓata ma mota, kana ta damuwa, kana tsaki wajen gyara waɗannan, sai ke ɗan ya ci maka awanni masu yawa wanda baka yi aikin alkhairi ba. Ba kai ziyara asibiti ba ka ga mara lafiya, ba ka je ba ziyara makabarta, kai addu'a ga iyayenka da malumanka da yayyanka da danginka da suke wajen, ka tuna cewa ni ma ta rana za a kawo ni nan. Ba ka yi wannan ba gaba ɗaya, sai dan sai ɓata maka lokaci akan abin da yake na shirme. Yanzu duk yau gasa da ake ta neman kuɗi ba wai dan a toshe bukatan rayuwa ba ne ba, an fi ƙarfin bukatan rayuwa. Gasa ce na akai wani matsayi cikin kuɗin, gasa ce na akai wani matsayi, tunda mutane suna bikin wani ya samu biliyan 1, yana fati dan na ya mallaki biliyan. To dan Allah idan kana da mace 4 da ƴaƴa 10, naira biliyan 1, wato miliyan sau miliyan, shekara nawa za ka yi kai da su kafin ku cinye wannan kuɗin? Abinci, sutura, kuɗin makaranta. Amma duk da wannan fa, inda za ka yi shekara 50 kana yi, kuɗin ba za su kare ba. Matukar abinci ne wanda za a ci a ƙoshi, sutura, kuɗin makaranta, miliyan 1 sai ku shekara 50. To baka da lamunin kana za ka kwana 50 nan gaba, baka da wannan tabbas ɗin. Sai ka tara kuɗi ko baka tara kwanakin da za ka cinye su ba. Rigima kenan ai. Kuma kana ta ƙara neman su, baka sallan jam'i, baka karatun Qur'ani, baka istighfari, baka hailala, kawai kana ta shirmen rayuwa. Ya za a yafuwa ne duk abin da aka fito da shi ne yayi, kana ƙara bin sa, shi kuma yayi ba zai ƙare ba har ka mutu, har in mutu yayi ba zai ƙare ba. Duk abin da ka sa a gaba ka ce shi ne manufarka, ka sa ya mace a gabanka, to ranan da ka gajiya ka zama tsufa, ka tsufa, rannan kuma matasan ƴan mata suka balaga a wannan daren da ka tsufa, a wannan daren suka balaga, to suka yaya kuma? In wata mota ce ta yayi, shekarar da aka fito da samfurin motan yayin an zo an fara tallanta, kai kuma saura minti 5 ka mutu. Ga yayi kuma ga mutuwa. Kana da kuɗin da zaka sai motar fa, inda za a kunyatar da kai kenan. Amma shine lokacin ya kure, saura minti 5, ga kuma yayin za a yi, to wanne za a fasa, yayin ko mutuwar kaka? Ba ɗaya da za a fasa, masu yayi za su, kai kuma dole zaka mutu. Sai shaitan duk ya shagaltar da ɗan adam ya ɓata ma lokaci akan wannan. In ka tsaya hira taka irin da ta dace da matsayinka, ka tsaya hira a wurin mai shayi, ka tsaya hira a wajen mai balangu, sai a yi ta mutu da kai akan kallon dambe, akan kallon ƙwallon kafa, sai a yi ta mutu da kai awa 3, awa 4, har 30 dare.
Ɓata lokaci akan wannan shirman. Yan kuma a gida ne mutum ya sa satellite a gaba ya kura mata ido, sai kai ƙarfe 3, ya kai ƙarfe 4 bai damu ba. Ya ga wannan channel, ya duba wancan, ya ga wannan, duk ya shagaltar da shi. Haka rayuwar take. Wani a sa masa kallon dambe ya tayi, wani kallon boxing, wani kallon ƙwallon kafa, wani kaza, wani kaza, haka kawai, wani sinima da shirme. Mutum duk sai dan ya ja shi akan waɗannan ababen ya ɓata masa lokacinsa. Mataki na biyar kenan. In ya kasa da kai akan wannan, sai mataki na shida wanda ya fi kowanne ban mamaki. Mataki na shida shine sai ya sa ka shagalta da aiki mai kyau ka ƙyale mafi kyau. Ayyuka ne guda biyu, wannan mai kyau ne, wannan mafi kyau. To Iblis in ya tabbatar duk ya kasa cin nasara akan ka a matakan baya, dole sai ka yi aiki mai kyau din. To sai ya hana ka yin wanda yake mai yawan lada, ya dakatar da kai a mai ƙarancin lada. To shine har malamai suke cewa Iblis na iya buɗe maka ƙofa ɗaiɗai har guda 70 ta alkhairi don ya samu daman jefa ka zuwa ga sharri ɗaya ko bin kankantarsa. In kana da wannan matsayin ba, sai ya buɗe maka kofofin alkhairin da yawa don ya samu jefa ƙofar sharri guda ɗaya, ko don ya toshe maka abin da yake mafifici, ka yi ta yin wanda yake mai ƙarancin lada, ba ka yi wanda yake mai fifiko ba. To wannan yana daga cikin sharrin Iblis. Yasa har malamai suke kawo wata kissa a wannan babi na cewa wani bawan Allah ne wata rana yana barci a gindin wani garu, gindin wata katanga. Yana cikin barci sai wanda ciji zo tashe shi, haba bawan Allah, ka zo kai ta barci, ka tashi gaje mana ko alwala kai nafila raka'a biyu, ai ya fi maka da barci kana ɓata kanka lokaci. Sai ce gaskiyar ka. Sai ya tashi ya bar wajen, ya je alwala, ya koma gefe guda yana sallah. Yana cikin sallah sai wannan katangar ta faɗi daidai inda ya tashi. To Iblis ne ya zo ya ga wannan katanga ta kusa tsagewa, idan ta faɗo kan wannan bawan Allah mummuni ya mutu to yayi shahada. Saboda annabi ya nuna cewa duk wanda katanga ta faɗo masa ya mutu yayi shahada, wanda gobara ta kishi in mummuni ne yayi shahada, wanda ya mutu ranar juma'a ko daren juma'a yayi shahada. Duk hadisi sun tabbata kan wannan. Sai ya hana ka wannan shahada dan ka je kai sallar nafila da ka biyu, sai ka dace da shahada. Dan tsabagen sharrin Iblis. Saboda haka sai mutum yayi mujahada. Wannan shine mataki na shida, yayi shagaltar da kada ababai waɗanda suke masu muhimmanci ne, amma dan karkai wanda yake su muhimmanci. Yanzu kaga misali, za ka samu wani attajiri baya jin kyashin ya ware kuɗi ya gina masallaci. Gina masallaci ko yana da me? Yana da muhimmancin sa. Amma lokacin da mutane suke cikin cuta ta jahilci, a wannan lokacin ka samu wani malamin addini guda ɗaya, ka ware masa kuɗi ₦10,000, ka tura shi ƙauye ya je ya zauna, ka ware kuɗin shekara guda, ka ce masa ga littafin ahalari, ga kuma juzu'u tabaraka daga tabaraka, samu lalle sun iya wannan arba'un hadisin daga farko zuwa ƙarshe, lalle sun iya juzu'u tabaraka, lalle sun iya ne ahalari. Za a iya wannan shekara ko ba za a iya ba? Wannan kuɗin da zai kashe nawa ne? ₦120,000. Idan yi wannan ya gina mutum kusan 500 da matansu da 'ya'yansu, kuma ya gina malamin, kila malamin albashinsa a wata a cikin gari bai kai haka ba, ko a gwamnati yake ₦10,000 ai suna da ɗan kauri idan an kwatanta da albashi irin na gwamnati. To yanzu wannan ka gina gaba ɗaya, to sai ka zo a maimakon ka kashe wannan ₦120,000 ka gina mutum 500 da matansu da 'ya'yansu, shikenan sai ka zo ka kashe 500,000 ka gina musu masallaci. Ba su iya sallah ba, tumaki su rinka kwana a masallacin. Yanzu a wannan lokacin mahimmancin wannan ya karantar da su ya fi mahimmancin gina masallaci, dan ba su iya sallah ba. Sallah su yi ta yin ta a waje ma mana, har mutum in ya mutu yana yin sallah a waje bai taɓa shiga masallaci ba sai ya shiga aljanna. Amma in mutum ya yi shekara 100 yana sallah a masallaci bai iya taufa. To kaga waɗannan ababai ne masu muhimmanci, amma sai shi dan shigaltar da kai da abin da bai kai wannan ba. Ko gina islamiyya, wani dan uwanka attajiri ya gina masallaci, a maimakon kai kuma ka zo ka gina islamiyya, kai kuma sai ga ya za ka yi kai masallaci dan ka yi gasa kuma da wani kuma. Ko wani ya gina makaranta, a maimakon kai kai asibiti dan kai ku yi maimai, kai kuma sai ka zo kuma ka ƙara yin wannan, kuma ya za ku yi gasa, shikenan sai ku yi yin gasa, ko duka ba mai lada wajen Allah kenan. Inna mal a'malu binniyat wa inna likulli imrin ma nawa.
Sai mutum ya yi ta kashe kuɗi akan abin da yake yana da kyau, amma akwai wanda yake shi kyau. Ko wanda za su je su gina masallaci, a maimakon su zo su kalli asibiti na Maiduguri, talakawa nawa ne a kwance a General Hospital, waɗanda ba su da kuɗin magani, waɗanda za a musu operation ba su da kuɗin da za su, tunda yanzu bandeji ma sai ka saya, Panadol, paracetamol sai ka saya, ruwa ɗin nan idan za a sa maka drip a ƙara maka ruwa sai ka saya, menene sai ka saya, asibiti ba wutar lantarki sai ka sai kendir ka sa a kan gadon mara lafiya. Da wane da wane da wane da suka gina masallaci kauye kaza da unguwa kaza da kauye kaza, in suka hada kuɗin masallacin nan da na wane da na wane da na wane, za su iya sayan generator wanda ke automatic one, wanda ke da an ɗauke wuta ya tashi da kansa dan asibiti ya samu wannan, talakawa su samu lafiya a asibiti. Ko su zai sayi borehole dan a samu wadataccen ruwa a asibiti, dan asibiti nan ne wurin da ya kamata ya fi ko ina tsafta. Amma saboda ƙarancin ruwa ka shiga asibiti ka rinka jin wari, gadajen mara lafiya ba za ka iya haɗe yawonka ba saboda mai ƙarancin ruwa. Bohol ɗin nan idan za a yi, mutum nawa ne wanda za su yi bohol a Maiduguri? Sun kai adadin yatsun hannunmu da na kafa? Wane haka? To amma duk sai ke ɗan shagaltar da kai da wani abu na gari, ga abu mai muhimmanci wanda in ka gina ka gina al'umma. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk mummuni da zai mutu, bayan ya mutu aka zo aka samu mutum 40 musulmai tantagariya wanda ba sa shirka ba sa bid'a, suka yi masa sallah, suka roki Allah cewa ya Ubangiji ka tsamar da shi daga azaba. Annabi ce Allah zai aiki ceton su. To waɗannan mutane ka rayu da su a cikin su a gari ɗaya, ba su amfana da komai naka ba, ya za su yi ka samu taron da za su yi maka wannan addu'a? Amma ka zo unguwa kaza ana wahalar ruwa ka je ka gina bohol, unguwa kaza ana wahalar ruwa ka je ka gina bohol, can ka yi rijiyar burtsatse, can ka je ka yi rijiya kankare, can ka yi kaza, can ka yi kaza. Wallahi sai ai shekara 100 bayan mutuwar ka mutane suna maka addu'a, baka san su ba. Cikin addu'ar nan idan aka samu mutum miliyan 5 suka yi maka addu'a wanda ka shayar da su ruwa, a samu mutum miliyan 1 sai maka addu'a, Allah kalla ce an karɓa addu'ar mutum 100,000. Me ka manta? Wai me ya fare na cin tsiran mata ko? To me ka manta, me yafi wannan kuma? To amma duk sai ke dan ya shagaltar da kai, ka je kana waɗansu ababen da ba su kai wannan muhimmanci ba. Dole ne sai mutum ya yi yaƙi da zuciyarsa. Kuma attajirai su samu wanda zai faɗa musu gaskiya irin wannan fagata ne fa. Dan mutum na faɗa muku cewa ba ta ku kawo kuɗin ku in sa aljihu ba, sai in kun bani zakka sannan ta yi, in ba ku bani ba ta yi ba, sai ga inda za ku saka a taskar Ubangiji, a account ɗin Allah, a inda za a ruɓanya maka to ba adadi. To duk waɗannan al'amura Iblis na ka tangance mutum akan wannan. In ka fi ƙarfin Iblis akan wannan matakin, sai ya ɗauke ka zuwa ga mataki na ƙarshe na bakwai. Mataki na bakwai shine ya san yanzu ka fi ƙarfinsa, to sai ya haɗa ka da shayatinul insi wal jinni. Kawai ya taso mutane a gabanka ya shuno maka su, kamar da ɗan farauta idan ya ga zomo ke shune karnuka su bi shi, haka ke shedan zai izo maka mutane su biyo ka ba ji ba gani. Wannan ya zage ka ta can, wancan ya la'ance ka ta can, har kawai shayatinul insi wanda ba sa son gaskiya, makiya Allah, makiya sunnar Manzon Allah su tsane ka. Idan a ma'aikata kake kwatanta gaskiya, a ce maka ai ka zama ustazu, ko wani ba ake ce to ga wannan nan yanzu zai zo ce mana haramun ne, a saka a gaba. Shi ka ga tsirki yanzu ana hira yanzu kuma zai zo bata mana, yanzu zai ce haramun ne kuma ai kaza. Eh, a rinka izgile ka, ai ga ustazu nan. In ma mace ce a ce ah wanci ta zama sista fa, kun ga tana sa bakin kaya, har kawai a zo a sa maka shayatin in su sa ka a gaba. To shine Ibn Qayyim kita, to wannan kuma a haka zaka tafi kai da su, ba yanda za a yi ka rabu da su har sai in kun je kiyama ka shiga aljanna su sun shiga wuta. Amma kar ka sa ran za su daina. Dan haka kar takurawar da suke masu sa ka ja da baya. Lokacin da suke ƙara ƙaimi kuma lokacin za ka ƙara ƙaimi wajen riko da addinin ka. Lokacin da suke zagin ka suke gulmar ka, wani lokaci su kai ƙaranka wajen mai mulki, wani lokaci su sa a yi maka kaza a nan, su kawo maka cikas a harkar ka ta kasuwanci, wani lokaci a harkar ka ta aiki su sa a dankushe ka, su hana a yi promoting ɗinka. A lokacin ka kuma za ka ƙara tsayawa a kan addinin Allah daren daƙam. Ko ana dakawa a turmi, ai mai rabon ganin ba sai ya gani, ba yanda za su yi da kai. Lokacin in ka ja suka ja, ka ja suka ja, suka ga ba ka da niyyar saki, to kuma sai ka zame musu abun tsoro. Zagin kama ba za a yi ba a gaban ka sai bayan baka nan. Za a zazzage ka ai haniya, amma da ka tawo a ustazu barka da salamu alaikum, lafiya kalau, lafiya kalau, sun zama matsorata, ka zama jarumi, ka ci nasara akan su.
Amma da zaran kana jin tsoron a zage ka, a yi zindanka, a je can a yi da kai, suka ce duk gari ana tayin magana ta, sai kuma ka fara damuwa, wai ne mutane suke cewa, wai ne mutane ce, to ai kai ne ka zafafa da yawa, to me ne na zafafa? To sai ka kana sassautawa. To idan ka sassauta su kuma sai su ƙara ƙaimi har sai sun cire ka daga cikin musulunci. Kuma idan ka sassauta fa ka dawo cikin su su lalatattu, to a duniyar mutanen kirki da duniyar lalatattu, su duniyar lalatattu idan ga wani lalatacce, in kana kirki haushin ka ke ji, to in ka lalace ka zama lalatacce kuma zai ja haushin ka, dan kar kai lalacewar da zaka fi shi jarunta a duniyar lalatattu, sai fara gaba da kai. A duniyar mabarnata a ce ga wani ya fi shi iya shege, a bai yadda ba kuma sai fara gaba da kai. Yanzu kun ga duk yan bid'a suna jin haushin malaman sunna, duk wanda ya ce ayi sunna sai ga ana jin haushin sa. Yanzu duk yan bid'a da muke hayaniya da su, muke rigima da su, inda yau abin Allah kiyaye Allah tsare, ha kawai mu je mu ce mun zo mun tsunduma ma cikin bid'a su, to kuma rigima za a yi. Tunda kafin mu shigo cikin su wato muna da jama'a kenan ko, to in muka shiga cikin su kuma za mu rage jama'a kenan, tunda bid'a ce wato wa yafi baki kuma a cikin bid'ar, to kuma ka zama musu kishiya, za a fara bala'i da kai a bid'ar, wallahi ba za su ƙyale ka ba, ba za su taba ƙyale ka ba a cikin bid'ar, ba za su ƙyale ka ba. To dan haka duk mummuni abin da yake kallo Allah da manzansa, amma wani zai mun kaza, wani zai mun kaza, kar ma ya damu da wannan. Abin da dai ake so in wani na gaba da kai kar ka ɗauki gaba da shi, amma kar ka ɗauka wannan nan zai iya yin tasiri wajen ya hana ka wani abu, bai isa ba wallahi kowai. Tun yaushe ake yi, tun yaushe ake bugawa. Ka sani fa waɗansu malaman bid'ar ƙasar nan gaba ɗaya wanda ya shige musu hanci shine marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Suka sa shi a gaba ca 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 ca, gani suke idan Gumi ya mutu to shikenan maganar sunna ta mutu, za su ci karansu ba babbaka. Da Allah ya karɓi rayuwar marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya kansa da gafara, to shikenan kuma sai kuma sai ga abin ya zama masa wata sabuwar matsala. Da suna faɗa da sa'an su ta fuskar shekaru ko ilimi ko rawani ko kaza, sai suka zo suna faɗa da 'ya'yansu. Kaga faɗan da za a daɗe ana yi dan su sun fara tsufa, su kuma wanda ake faɗan da su matasa ne. Aiki sabo kenan ya sami ta aiki bugawa. Da Gumi ya yi musu nisa kila da inda suke, yana Kaduna su suna waɗansu nahiya ko Kano ko kaza ko kaza ko kaza. To sai suka samu wanda zai zo yi musu kusuka hanci da kudundune kuma. To rigima sabuwa ta same su kenan. Sai gwamnati a ce gara ma kiɗa da karatu, ma'ana ina ma gumin ne kawai a cigaba da tafiya haka, ko ba komai dai a ce tsaran su ne, in sun yi rigima ya kayar da su, ya kai matsayin ya kayar da su. To amma suka yi rigima da ɗan cikin su ko ƙanin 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 su ko jikan su, in sun kayar da shi za su bugi ƙirji sai sun yi jarunta, in ya kayar da su kuma ai tsaya ta faru kenan. To haka mai bid'a yake, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. Kan sam in ka tsaya kan suna sai ka samu kwanciyar hankali. Duk barazanar da bid'a zai maka bai sai maka komai ba. A ce malam wani ai ba ya sa ai musu musu ba, ba ya sa ai masa kaza ba, ai za a lalace, ai waye yana sallah a Madina, ai kaza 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 kaza, yana wace ce, wallahi duk barazana ce, duk barazana ce. Kawai suna damfarar mutane ne, su yi wa mutane wayo, sun ci da humantar da mutane. In ba haka ba ɗariƙo uku ake da su a ƙasar da suka shahara, Tijaniya da Qadiriyya da wa Arusiya. Ko da ke kunan ba ku da Arusiya sai Kano akwai Arusiya, eh ta wani wali Abdulsalam dan amarya, wai wani wali ne dan amarya. To kaga wannan guda uku ake da su, kowanne yana da awar tashi ɗin nan kuma ita ce original one ɗariƙa, kuma waliyin sa shine the best wali a duniyar waliyai gaba ɗaya, kuma jikan annabi ne, kuma in ka bi shi zaka samu, kuma in kai tawaye kuma gare shi kuma zaka rasa. Kowa haka yake. To in ka kalli hoton rayuwarsu sai ka ga cewa kowa yayi ƙarya a cikin su. Domin a cikin Tijjaniya akwai masu kuɗi, akwai masu mulki, akwai 'yan sanda, akwai sojoji. A Kadiriya akwai masu kuɗi, akwai masu mulki, akwai 'yan sanda, akwai sojoji. To wanda yake can ya ce waliyinsa ne kadai in an bi za a samu, in an bi shi za a rasa. Wanda yake nan ma ya ce haka. To yanzu wanda yake Tijjaniya kaga yawa ce Abdul Qadir tawaye kenan. Tare da haka gashi yana ci yana sha yana da mulki kuma yana da sarauta. Me yasa Shehu Abdul Qadir bai kwashi ba? Haka wanda yake Qadiriyya shi kuma kaga ya Shehu Tijjani tawaye kenan. Gashi yana ci yana sha yana mulki yana da kaza yana da kaza, me yasa Shehu Tijjani bai ƙwace ba? Ina fatan kun fahimci misalin. Wanda yake ba ruwan shi da ɗariƙun gaba ɗaya, kaga ya ɗaura kamaran yaƙi shi da wannan waliyan guda uku gaba ɗaya, kuma gashi yana ci yana sha kuma yana mulki kuma yana komai, ba abin da ya rasa. Sun taru su uku sun kasa. Waƙi in ya nuna cewa duk wannan abin damfara ce kawai ake.
Kawai a tsoratar da kai ne kana jin tsoron tsumma, tsammanin ka maciji ne, tsumma aka ja kilili a ƙasa sai ka ce ga maciji nan, ba maciji ba ne, tsumma ne. In yamsaka Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Idan Allah ya kaddara cuta za ta same ka, ba wanda ya isa yayi maka sai shi. Idan Allah ya kaddara maka alkhairi, ba wanda ya isa mayar da hannun agogo baya ya hana alherin samun ka, ba zai iya ba kowai. Kai dai ka tsaya ma Allah, kuma ya zanto cewa babbar manufarka addinin Allah a fahimce shi, ba manufarka ci gaban kanka, manufarka ka ci gaban addini sama da komai. An cutar da kai, an yi maka mai, duk wannan zaka jure, sai Allah ya baka kariya. In ka ce kai zaka kare da kanka, sai Allah ya ƙyale ka da dabaran ka, ba za ka kai labari ba. Amma in ka bar kariyar a wajen Allah, ka fake da shi, magana ta riga ta kare, ba yanda za a yi da kai, sai a buga a buga kuma dole a hakura. Ina ganin a nan ya kamata mu dasa aya. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine kufrun duna kufur, domin abin da ya aikin zunubi ne bai kai shirka ba. Kasancewar an ce mutum zai shiga wuta ba shi ke nuna kuma ya kai shirka ba, domin dan yin sabo suna kai mutum wuta, sai dai dawama ciki ne, sai in kafirci ne shi ke dawamar da mutum a wuta. Ka kamar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ya ce dan wuta ne, aka ce me yayi, sai aka je aka duba cikin abin nan dinsa, ya saci kayan ganima kafin araba. Gashi ya mutu wajen yaki, amma ya saci kayan ganima kafin araba. To kaga wannan sai zanto yayi gulul kenan. Allah ko ya ce wa man yati wa man yaghalla yati bima ghalla yawm al-qiyamah. Na'am.
Tambaya ta biyu, shin ya halatta mutum ya karanta Alkur'ani a wani mutum a bashi ladan karatun kamar kuɗi haka?
Karanta Alkur'ani ibada ne, abinda ake so kowa ya karantawa kansa da kansa. Idan na karanta Qur'ani, kai ba za a baka ladan karatun Qur'anin ba, sai dai ni a bani ladan. Dan Allah ya ce wa Allah kalli insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. Saboda haka karanta Qur'ani ibada ce, ibada kowa so ake da kansa. Yadda ka san wani ba zai yi sallah ba kai a baka ladan, sai dai kai kaiwa kanka sallah, to haka karatun Qur'ani ma yake.
Hakan nan mutum in ya haddace wasu ayoyi daga cikin Qur'ani masu adadi haka, sannan ya zo ya watsar da haddan nashi ya zo ya rauni, shin wai wasu suna cewa zai shiga wuta, kuma gaskiya ne wannan magana?
Akwai hadisai da suke nuna cewa wai annabi ya ce an bujiro masa zunubin al'ummarsa, bai ga laifi mafi girma ba sama da laifin mutumin da ya haddace wani abu na Alkur'ani sannan daga baya ya manta. Amma na hadisai gaba ɗayan su da'ifai ne, duk hadisai ne da'ifai. Mutumin da ya haddace wani abu na Alkur'ani sai kuma ya zo ya manta a sakamakon sakaci, hasarar da su shafe shi shine hasaran yayi hasaran haddace da Alkur'ani, amma babu wani zunubi da aka ce shari'a ta tanadar masa za a yi masa dan ya manta da Alkur'ani. Sai dai yayi babbar hasara kan gashi ya haddace abu ya zo ya sakaci da shi. Matsayinsa mutumin da ya samu kuɗi aljihunsa bola, ya san aljihun abin da yake ce ba komai, zan kula da su, daga baya suka zo suka zube. Akwai wani zunubi a kansa ne? Ya dai hasaran kuɗinsa a sakamakon sakacinsa kenan.
Saboda rashin na'urar sanyaya a cikin masallaci, masallaci ya yi zafi, shi ya halatta mutane su je waje su jami'i?
Ya halatta. Idan ya kasance masallaci ba wutar lantarki ko zafi ya yi yawa, ba kuma abin da yake ko fanka ko na'urar sanya wuri, zafi ya tsananta, sai mutane suka fita da suka yi jami'i, ya halatta.
Tambaya ta ƙarshe shine takaitaccen nasiha ga mata waɗanda za su fito da hijabi kuma su je wajen lalaci, shine wani yake a yi wa irin wayannan matan gargaɗi.
A gaskiya mata su san cewa hijabi ba yayi ba ne ba, ibada ce. Kuma hijabi wato ainihin bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne. Kuma hijabi yana tsare mutuncin ki ke mace. To bai kamata ba kuma ki sa hijabi kuma ki je wurin aikin banza. Idan kin yi haka kuma kin wulaƙanta kanki, kuma kin wulaƙanta shi kanshi tsari na ibada din wannan na hijabi din. Kuma za ki sa a rinka muna da zato ga waɗansu masu hijabin waɗanda ba irin ki ba. Na haka ya kamata mata su ji tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqillaha haythu ma kunta. Duk inda mutum yake ji tsoron Allah, a yi ƙoƙarin kiyaye dokar Allah. Shi mutumin da yake ba a san shi da riko da addini ba, idan yayi laifi mutane ba sa ganin laifinsa da girma. Amma mutumin da koyaya ake ganin cewa yana riko da addini, ko shi malami ne ko mai alaka da zuwa makaranta ne, koyaya yayi laifi sai ga kowa yayi ta a kanka, wane yayi kaza, wane yayi kaza. Ko da a cikin mutane akwai wanda suka ninninka naka, Amma dai yanzu kai tun da ka ce ka ji ka gani a harkar addini, to kai naka yafi kowanne zafi. To saboda haka sai mutum yi ƙoƙarin kiyaye wannan matsayin da Allah ya baki. Har Allah ya arzuta ki da sa hijabi, ba ƙaramin zaɓen ki ba a cikin matan zamanin ki. To ko bai kamata ki wulaƙanta hijabin ba ta hanyar zuwa wuraren da ake wani abin da bai dace ba a shari'ance. Allah ya tsare mu. To ina ganin sai mu dasa aya haka, tunda dama dai yau muqaddima ce, sai gobe idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.